Ahmad yau ke maku sallama. Kuma a cikin shirin namu za ku ji cewar Majalisar Dokokin Thailand ta tabbatar da 'yar tsohon jagoran ƙasar Thaksin Shinawatra a matsayin firaminista. Cutar ƙyandar biri na ci gaba da bazuwa a ƙasashen duniya, inda Pakistan ta ce ta samu mutum uku masu ɗauke da cutar a ƙasarta. Ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta Najeriya ta yi martani ga tsare-tsaren gwamnatin ƙasar na cin gajiyar shigo da wasu kayan masarufi ba tare da biyan haraji ba.
Lokacin da gwamnati ta ɗauka, wannan kayan ba za su sauka ba, ba abin da zai sauka, domin ita gwamnatin ba ta iya kiran kamfanonin ta sa su karyar da farashi, al'umma ya kasance talaka yana sayan abinci cikin kwanciyar hankali.
To a Najeriya, Fulani makiyaya a jihar Ondo da ke kudancin ƙasar ne suka ce suna cikin ɗarɗar sakamakon wani tashin hankali da ake zargin su da kashe wata mata.
An rasa dukiyoyi bila adadin, dabbobi bila adadin sakamakon wannan harin. Har yanzu a zaman ɗarɗar suke domin rashin tabbas game da wannan al'amari.
To muna ɗauke da wasu rahotannin har ma da labarin wasanni, amma zan fara da labaran duniya. Majalisar Dokokin Thailand ta tabbatar da Paetongtarn Shinawatra, 'yar tsohon jagoran ƙasar Thaksin Shinawatra, a matsayin firaminista. 'Yar shekaru 37 ta zama shugabar gwamnati mafi ƙarancin shekaru a Thailand. Ta maye gurbin Srettha Thavisin da kotun tsarin mulkin ƙasar ta kora a farkon makon nan. Ms. Paetongtarn za ta fuskanci babban ƙalubale na farfaɗo da tattalin arziki da ya durƙushe da kuma barazanar juyin mulkin sojoji waɗanda suka hamɓarar da gwamnatoci huɗu na baya ƙarƙashin jagorancin danginta. Shugabannin Isra'ila, ciki har da Benjamin Netanyahu da wasu ministocinsa biyu masu tsatsauran ra'ayi, sun yi Allah wadde da farmakin da wasu gungun Yahuda suka kai wani ƙauye a gaɓar yamma da kogin Jordan, inda suka ƙona gidaje da motoci.
Footage shared on social media showed cars and houses ablaze following this deadly rampage by what locals
Wakiliyar BBC ta ce hotunan bidiyo da aka yada shafukan sada zumunta sun nuna yadda Yahudawan 'yan kama wuri zauna suka afka ƙauyen Jit ɗauke da sanduna da duwatsu, suka ƙona motoci da gidaje. An kashe Bafalasɗini ɗaya yayin da wasu da dama suka jikkata, 'yan sanda kuma sun kama wani ɗan Isra'ila. Fadar White House ta soki hukumomin Isra'ila kan rashin ɗaukar matakan hana kai harin. Falasɗina dai sun sha zargin jami'an tsaron Isra'ila da yin biris da masu kai masu hari a ƙauyukansu. To wani jami'in Amurka ya ce akwai ci gaba da aka samu a ranar farko ta tattaunawa tsagaita wuta a Gaza da aka soma a Qatar. Ana sa ran dai za a ci gaba da tattaunawar a ranar Juma'a. Jami'an Isra'ila na halartar tattaunawar, amma Hamas ta ƙaurace bayan zargin Isra'ila da sauya sharuɗan yarjejeniyar da aka amince tun da farko. Ɗaya daga cikin shugabannin Hamas, Hussam Badran, ya ce ci gaba da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa na kawo cikas ga tattaunawar. Ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin za ta samu ne kawai idan Isra'ila ta fice daga Gaza. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Jagorar adawar Venezuela ta ce gwamnatin Nicolas Maduro ta kai kololuwar matsayi mafi rauni bayan zaɓen ƙasar da aka bayyana an yi maguɗi. Maria Corina Machado ta shaida BBC cewa Mr. Maduro ya rasa goyon bayan 'yan ƙasar da ma na sojoji da 'yan sanda.
We will keep on protesting peacefully in the streets and certainly pushing for the international.
Ta ce za ta ci gaba da jagorantar zanga-zangar lumana tare da yin kira ga ƙasashen duniya su ci gaba da matsin lamba ga Mr. Maduro ya sauka. Ana dai bincikenta da haddasa rikici bayan sanar da sakamakon zaɓen da ya tabbatar da nasara ga Mr. Maduro a wa'adin shugabanci na uku. Pakistan ta tabbatar da bullar cutar ƙyandar biri a ƙasar yayin da damuwa ke ci gaba da ƙaruwa game da bazuwar cutar da ta samo asali daga Afirka. Jami'an ƙasar sun ce an samu bullar cutar ne daga wasu matafiya uku da aka yi gaggawar ganowa a tashar jirgin sama ta Peshawar. Tuni China ta tsaurara matakai, musamman tsaurara bincike kan matafiya da kwantenoni da kayayyakin da ake shiga da su ƙasar. A ranar Alhamis, Sweden ta sanar da bullar cutar cikin ƙasarta, karon farko da aka samu bullar cutar a wata ƙasa baya ga ƙasashen Afirka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce akwai yiwuwar bazuwar cutar a ƙasashen Turai. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, 'yan adawa a Venezuela na ƙara kira ga shugaba Nicolas Maduro ya miƙa masu mulki bayan zaɓen da aka yi watan jiya.
Ɗan takararsu Edmundo Gonzalez ya nemi a warware batun ta hanyar miƙa mulki ga sabuwar gwamnati, yana mai cewa ya kamata Mr. Maduro ya mutunta zaɓin jama'ar Venezuela. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A cewar 'yan adawar dai, Mr. Maduro yana wasa da rayuwar miliyoyin jama'ar ƙasar ne saboda ya ƙi amincewa da kayan da suka ce ya sha a zaɓen da ya gabata. Jagorar 'yan adawar Maria Corina Machado ta shaidawa BBC cewa a halin da ake ciki, Mr. Maduro baya da wani ɓangare da ke goyon bayansa a ƙasar, bayan sojoji da 'yan sanda da kuma makusantansa duk sun juya masa baya. Ta ce gazawar Mr. Maduro ta ƙara fitowa ƙarara bayan zaɓen da duniya ta yi amanna cewa an tafka maguɗi a ciki, da kuma kira ga ƙasashen duniya su tilastawa Mr. Maduro ya gane cewa zaɓin da ya fi dacewa da shi shine bayar da kafar tattaunawa domin tsara yadda zai mika mulki ga wata gwamnati, shi kuma ya sauka. Ms. Machado tana goyon bayan ɗan takarar 'yan adawa ne bayan da aka hana ta tsayawa takara a zaɓen da ya gabata saboda binciken da ake mata akan zargin rashawa. A cikin watan Yuli ne hukumar zaɓe ta sanar da Mr. Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ya gabata, amma masu sanya ido akan zaɓen da dama sun bayar da rahoton tafka maguɗi, wanda kuma ya sa 'yan adawa suka dage kan cewa su ne suka yi nasara a zaɓen.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, Fulani makiyaya a jihar Ondo da ke kudancin ƙasar sun ce suna cikin ɗarɗar duk da ƙoƙarin dawo da zaman lafiya wato da jami'an tsaron suka yi a yankin da suka ce wato da suke ciki. An dai samu tashin hankali ne a wani ƙauyen Okoko inda ake wato mutanen yankin ke zargin Fulani da kashe wata mata, zargin da Fulanin suka musanta. Rundunar 'yan sandan jihar Ondo dai ta bayar da tabbacin cewa tana gudanar da bincike domin ganowa tare da kama waɗanda suka aikata kisan.
Tuni dai rundunar jami'an tsaro na haɗin gwiwa ta kai ɗauki, inda ta tura jami'anta zuwa yankin da lamarin ya shafa. Sai dai duk da haka Fulani na cewa suna cikin zaman ɗarɗar kuma suna gudun sake faɗawa cikin tashin hankali bayan lalata musu gidajensu da salwantar dukiyoyinsu a ƙauyen Akoko da ke karamar hukumar Akure cikin jihar. Wata fargaba da suka yi zargi ita ce mai yiwuwa a takaita ɗaukar mataki kan maharan, saboda suna zargi cewa suna shiga cikin rugunan wasu ƙungiyoyi, walau na gaskiya ko na bogi, kuma su aikata ta'asa. Alhaji Yunusa Umar shine magana a madadin Fulani na Akoko a jihar Ondo, kuma jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar dawo da martabar arewacin Najeriya.
An rasa dukiyoyi bila adadin, dabbobi bila adadin sakamakon wannan harin. So muna kira ga gwamnati da ta ƙara tsaurara tsaro ga wannan yanki domin dawo da zaman lafiya, duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro na soji da 'yan sanda wanda suka yi bayan ziyartar su wurin, har yanzu a zaman ɗarɗar suke domin rashin tabbas me kan je ya dawo game da wannan al'amari.
Makiyaya Fulani a yankin kudu maso yammacin Najeriya na cewa suna fuskantar ƙalubale da dama da suka hada da munanan hare-hare daga manoma ko al'ummomin 'yan asalin yankin, kuma sautari kamar yadda suka nuna. Waɗannan hare-haren sun samo asali ne daga takaddamar yadda ake zargin dabbobin Fulani na shiga gonakin manoma, da zargin fashi da makami da garkuwa da mutane da kuma zargin kashe-kashe kan mazauna yankin. Amma waɗanda abin ya shafa sun ikirarin cewa an kai musu hari ne kawai saboda ƙabilar su ta Fulani da kuma zargin da babu gaskiya a ciki.
Wannan hari kuma an kai shi a bisa zargin wani bawan Allah wanda aka kashe, aka tsinci gawan shi a hanya, wanda waɗanda suka kai wannan hari suke zargin wa'annan Fulanin ne suka kai musu wannan harin, 'yan uwan wannan mamacin. So muna kira ga gwamnati da ta bincike, ta yi adalci, wanda yake da gaskiya a bashi gaskiyan shi, wanda yake da laifi a hukunta shi kamar yadda dokar ƙasa ta tanada.
Gwamnatin jihar Ondo ta yi Allah wadai da tashi hankalin, inda ta yi alkawarin gudanar da bincike tare da hana afkuwar lamarin ba kawai a ƙauyen Akoko ba, har ma ga sauran yankunan baki ɗaya. Mata 'yan asalin gundumar a faɗin yankin a ranar Talata.
Sassan jikinsu duk tsirara zuwa fadar basaraken gargajiya a hukunta waɗanda suka kashe wancan hare-hare makiyaya a cikin al'ummominsu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki tana ta ƙasar ta mayar da martani kan tsare-tsaren da gwamnatin ƙasar ta fitar na cin gajiyar shigo da wasu kayan masarufi ba tare da biyan haraji ba. A makon nan ne gwamnatin Najeriya ta fitar da tsare-tsaren da aka jima ana jira. Sai dai masu shige da ficen kayayyakin na zargin cewa wato su ne kawai za su ci, wasu ne kawai za su ci gajiyar matakin. Alhaji shi ne shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kayayyakin ta Najeriya, ya kuma yi ma Imam wato Sale ƙarin bayani.
Yadda ita gwamnati ta yi bayanin abun, to ba haka 'yan ƙasa suke kallon abun ba. Domin ita gwamnati ta tsara cire kuɗin haraji akan waɗannan kayayyakin da ta yi bayani akai, irin shinkafa mai ɓawo, irin dawa, irin masara wadda ake zuwa da ita a sunki haka wadda kamar kamfuna suke amfani da shi, da irin alkama. Duk waɗanga abubuwan ba individual mutane ne za su shigo da shi a free ba. Kamfuna kawai aka yarda su zo da waɗannan kayan, kuma sai ka je ka yi bayani a ma'aikatar kuɗi sun tantance ka, ga kamfaninka, kana biyan harajin gwamnati kusan shekara 5 ko ƙasa ga haka, sannan ka samu wannan damar. To abu ne wanda muke kallo ba wai kowa zai taimaka mu ba, kamfuna zai taimaka. Ya Allah, in sun ga dama su rage farashin kaya, in sun ga dama kada su rage, wannan su aka yi ma wannan hanya.
To amma kuma wasu za su ce watakila in ba an yi hakan ba zai zamana an riƙa gudanar da wannan al'amari ta ci barkatai ba tare da wani tsari ba, in aka ce ɗaiɗaikun mutane ma za su iya cin gajiyar wannan ɗin.
Duk kishin ƙasar shi yana da hanyar da zai bi ya taimaka ma ƙasa don abubuwa su sa. Yansu danginsu su suke da duka wayannan kamfanonin. Don haka ba za su so su gantsara ci a rayuwar mutane. Kamfanin nan da muke magana, su jami'an gwamnati da ke mulkin ƙasa, 'ya'yansu, matansu, ƙannensu, danginsu su suke da duka wayannan kamfanonin. Don haka ba za su so su gantsara su saɓanin ra'ayinsu ba. Ai shugaban ƙasa da ya yi bayani, ga bayanin shi bai magana cewa kamfanoni ne za a ba wannan waiver ɗin ba. Sai daga baya yanzu aka zo bayan zaman da aka yi sai muka je kawai kamfanonuka ne za a ba. Ai akwai masu hada-hadar kasuwanci. Ka gaya min mutum nawa ka ga an gayyata an zauna an yi mitin da shi an nemi shawarwarin su ya kamata a gudanar da wayannan abubuwa.
Yanzu ku duk kun amince da sauran sharuɗan da aka gindaya da tsare-tsaren da aka yi, kawai abin da ba ku amince da shi ba shine batun lalle sai dai kamfanoni ne za su ci gajiya?
Mi a alfanun da suka kawo, mi a taimakon da suka yi a ƙasar, mi an magance yunwar da suka yi? Gwamnati ta kira su ta zauna da su. Idan sun kasa, muna da ra'ayi na cikin wata 2 ko 3 abinci ya sauka a Najeriya. Ai gwamnati ke ba su loan ɗin biliyoyin kuɗi ko a gina kamfani. Idan ba za su sauka ba, a ba 'yan kasuwa dama masu iya, gwamnati ta neme su. Za ka iya kawo mana jirgin shinkafa, jirgin ruwa ɗaya, za ka iya kawo mana biyu, muna neman abu kaza domin ƙasar mu za mu shigar da shi. Haka ake yi. 'Yan kasuwa da za su iya sai a ba su dama su kawo. In kayan nan suka shigo cikin ƙasa, ni na gaya maka da cewa za su sauka, za su faɗi, amma an hana a kawo, kuma an yi selecting. Ka duba wajen verifying ɗin kamfanin da za a ba, sai wanda aka ga dama za a ba. Ko ka ɗauki kayayyakin ka ka tafi, ba lalle lalle ba ne a yadda ka ci gajiyar wannan waiver ɗin. Gwamnati ta buɗe abubuwanta, ta nemi masu iyawa, ba yadda take so ko yaushe za ta yi ba. A'a, muna da 'yanci mu haɗu abin da muke da ra'ayi a kai ne da kuma ba da shawara. Wallahi ina gaya maka, idan aka yi kwanci da kamfani za su ci gajiyar waɗannan abubuwan, tsadar ba za ta yi maganin ta ba. Ni ne gaya maka, daga nan har da lokacin da gwamnati ta ɗauka wannan kayan ba za su sauka ba, ba abin da zai sauka. Domin ita gwamnatin ba ta iya kiran kamfanonin ta sa su karyar da farashi, al'umma ya kasance talaka yana iya sayan abinci cikin kwanciyar hankali. Ba za ta iya ba. To tunda ba za ta iya ba, to ta ba da dama kaya su shigo kasuwa. In tana iya control na price, to wannan abin zai yi amfani. Idan ba ta iya control na price, yin hakan baya da wani amfani.
Alhaji Aminu Ɗan Iya kenan, shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta arewacin Najeriya, ba na Najeriya ba kamar yadda na faɗa tun da farko. Yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 saura 16 a Najeriya, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya shiga shafin namu na bbchausa.com domin karanta sabbin labaran da muka wallafa, kuma ciki akwai Ganduje ya buƙaci gwamnatin tarayya ta binciki gwamnan wato Kano Abba Kabir. Akwai kuma wato bidiyon kusan malamanku tare da Malam Abdulrahman Ibrahim Idris. To gaba muna ɗauke da labarin wasanni. To a jamhuriyar Nijar, alkaluman masana harkar sufuri a ƙasar sun nuna cewa an samu ƙaruwar haɗura a titunan Nijar ɗin. Ana dai danganta ƙaruwar alƙaluman da rashin kyawun hanyoyin sufuri da kuma tuƙin ganganci da mutane ke yi a wasu lokuta. Wannan ce dai ta sa hukumar kare aukuwar haɗura ta ƙasar ta shirya wani taron wayar da kan jama'a game da illar hakan da zummar shawo kan matsalar. Ga rahoton Abdu Halilu.
A ƙasar ta jamhuriyar Nijar, afkuwar haɗurra daga shekara ta 2020 zuwa ta 2022 ya ƙaru da kashi 9.22 cikin ɗari, a inda ake samun yawan masu samun raunuka a cikin haɗarori da yawansu ya kai kashi 13.28 cikin ɗari. Matasa masu shekaru daga 20 zuwa 30 su ne lamarin haɗurran ya fi shafa, da kuma yawansu ya kai kashi 67 cikin ɗari. Shebu Cibo Umaru wani tsohon direba ne da ya shafe shekaru sama da 50 yana biyar hanyoyi ciki da wajen ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Na kuma tambaye shi game da irin abubuwan da yake gani suka kasance Ummul Ibaisa haddasa haɗura a ƙasar.
Hanyoyinmu ba su da kyau. Maimakon duk shekara a riƙa gyara born na hanya, babu wannan. Kuma hanya ta cire, babu gyaran ta. Kuma ga direbobin, maimakon za ku yi kurazaman ka rage a hankali ko wanga ya tahi wanga ya taho. A'a, sai dai ka zo a 100 ka ce ka wuce a 100, bai yiwuwa haka. Shine yake kawo mana hatsari da yawa. Ba ma bin dokokin tuƙi. Mu direbobin da dama ba sa bin dokokin tuƙi. Kuma ga hanyoyin namu sere namu ta Nijar ta haita kowace ƙasa a Afrik de l'Ouest zama ƙaramar hanya ko a cikin gari ko a daji.
Rashin yin la'akari da masu tafiya a ƙasa a gefen hanyar mota da wuraren da dabbobi ke zirga-zirga suna ƙetare hanya na daga cikin abubuwan da ke haddasa haɗura a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma yawan haɗuran ya ragu a ƙasar zuwa shekara ta 2023, inda aka samu mutane 7,671 da suka rasa rayukansu a cikin haɗuran, a inda a shekarar ta 2022 aka samu 12,000 da 'yan kai waɗanda suka rasa rayukansu a cikin haɗurran. Wakilin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ko kuma OMS a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Malam Atahir Adam, ya sanar da cewa ƙididdiga ta nuna yawan alƙaluman haɗurra a shekara ta 2023 sun ragu da kashi 5 cikin ɗari a duniya, inda aka samu mutane 1,119,000 suka rasa rayukansu a cikin haɗurran. Mutuwa ko kuma rasa rai a cikin lamarin haɗari da ake samu a duniya ya kasance ɗaya daga cikin hanyoyi da aka fi samun salwantar rayuka, kamar yadda ƙididdiga ta nuna, kuma ya kasance wani abu da ya zama wata annoba ga ɓangaren kiwon lafiya. Kishi 28 cikin ɗari na mace-macen da ake samu ta hanyar haɗurra, cewar ƙididdigar ta Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya, sun yi faruwa ne a yankin Asiya da kuma kudu maso gabacin Asiyar, inda ake samun kishi 25 cikin ɗari. A yankin Pacific kuma ake samun kashi 19 cikin ɗari. A yankin Mediterranean ana samun kishi 12 cikin ɗari, sai a yankin Turai da ake samun kishi 5 cikin ɗari. Masana na cewa wannan horo da aka baiwa jama'a zai taimaka ainun wajen samun alƙaluman ƙididdiga game da mace-macen da ake samu a cikin haɗurra a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Aisha Idris ɗauke da labarin kasuwanci da na tattalin arziki.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu da na ƙasar Equatorial Guinea Teodoro Obiang sun rattaba hannu kan yarjejeniyar shimfiɗa bututun iskar gas na mashigar Guinea ranar Laraba a Malabo, a wani abu da zai ƙarfafa dangantakar ci gaba tsakanin ƙasashen biyu.
Yarjejeniyar ta haɗa da dokoki da kuma matakan da za a bi wajen samar da bututun. A jawabinsa, Shugaba Bola Tinubu, wanda ya kammala ziyarar aiki ta kwana 3 a Equatorial Guinea jiya Alhamis, ya ce yarjejeniyar za ta buɗe wasu sabbin damarmaki a harkar haƙowa da samar da aikin yi a ɓangaren sarrafa iskar gas. Gwamnatin jihar Oyo ta amince da bayar da Naira miliyan 500 ga waɗanda suka ci gajiyar shirin sana'o'in noma don ƙarfafa gwiwar matasa. Matakin, wanda aka sanar da shi yayin taron majalisar zartarwa na jihar, na cikin shirin jihar na tabbatar da ɗorewar aikin farfaɗo da tattalin arziki. Shirin da ma'aikatar noma ta jihar Oyo ta samar ya horar da matasa 3,300 a shekarar 2021. Tattalin arzikin Birtaniya ya bunƙasa da kashi 0.6 tsakanin daga masassarar tattalin arzikin da ta faɗa a ƙarshen bara. Alƙaluman na baya-bayan nan sun yi daidai da hasashen da aka yi na samun bunƙasa, kuma ya biyo bayan bunƙasar da ɗigo 7 da aka samu a watanni ukun farkon wannan shekarar. Ci gaban ya samu ne daga wasu ɓangarori musamman na fasahar sadarwa da shari'a da kuma binciken kimiyya. Farashin shinkafar da Indiya ke fitarwa na ci gaba da sauka a wannan makon saboda raguwar masu buƙata da kuma fatan ƙaruwar yabanya a wannan kakar. Farashin nau'in shinkafar da Indiya ta fi fitarwa zuwa waje na kamawa daga dalar Amurka 536 zuwa 540 duk tan ɗaya, saɓanin dala 536 zuwa 545 da aka siyar a makon jiya. Darajar kuɗin Indiya Rupee ta sauka a wannan makon, inda hakan ya ƙara ribar da masu fitar da kaya waje ke samu.
A gaida Aisha Idris, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikayata ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafin ba.
A yau Juma'a ne za a fara buga wasanni a Gawi da kuma tsawaita kwantaragin kyaftin Bruno Fernandes, yayin da ta tabbatar da cewa Luke Shaw ba zai samu buga wasan yau ba sakamakon rauni da yake fama da shi. To gabanin fara wasan Premier dai na bana, masu sharhi sun fara hasashe kan ƙungiyoyin da suke gani za su iya taka rawar gani a gasar. Shehu Abdullahi shine shugaban ƙungiyar marubuta wasanni reshen jihar Kaduna, Najeriya, kuma yana ganin cewa sai an yi da gaske za a iya takawa Man City birki a kakar wasan bana.
So da yawa za mu iya cewa abin da ya faru a bara shine za mu iya gani a bana. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi, wanda ya ɗan so ya kawo mata tsiko ita ce Arsenal, kuma har ila yau bisa dukkan alamu Arsenal ɗin nan su ne dai. Da dai za mu iya cewa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, amma gaskiya Liverpool ita ma tana cikin matsala ganin cewa sabon mai horaswa suka kawo. Saboda haka kafin ya ce zai goge har ya samu nasarar ɗaukan kofi zai ɗan samu matsala. Ita dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za mu iya cewa ci gaba ne, wato continuity.
Amma yayin da mafi yawa ke ganin cewa Man City za ta yi nasarar kare kambun da ta lashe a bara, wasu na ganin akwai ƙungiyoyin da za su iya kawo mata cikas.
Sunana Anas Sani Tukuntawa daga nan jihar Kano. Gaskiya ina ganin ƙungiyar Manchester United a wannan kakar wasanni za ta yi ƙoƙari sosai saboda sun fara gyaran management, sannan kuma sun siyo sabbin 'yan wasa. Har ila yau kuma shi mai horarwa ya shiga taitayinsa, saboda wasu magoya bayan suna ganin kamar a kakar wasan ta gabata ba su yi na'am da aikinsa ba, amma tunda mahukuntan ƙungiyar suka ce masa ya ci gaba da aikinsa kuma sun kawo masa ƙoƙari har ta iya lashe gasar Premier a wannan shekara.
Sunana Husna Suleiman Ɗanladi. Iya samun damar lashe gasar Premier ƙasar Ingila, duba da yanayin yadda suka fafata wasannin pre-season kenan, kamar dama sun daɗe suna fafata wasa da shi kansa sabon mai horarwa.
Ɗauki salon shi, kuma salon nashi kaga sun fafata wasanni kamar da ita kanta Arsenal, kaga sun doke Arsenal ɗin hankali kwance. A salon yadda yake fafata wasa, bana jin akwai wata ƙungiyar da za ta iya kawo masa tsaiko a gasar Premier ƙasar Ingila.
Sunana Abba Ismail daga Kano. Gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal alamu suna nuna cewa za ta iya yin ƙoƙari fiye da na kakar da ta gabata. Za mu iya cewa kakar wasan nan da za a shiga ta Premier gasa ce da za ta zo da sabon salo. Duba da Arsenal ɗin kawo yanzu dai ba mu ga wasu shahararrun 'yan wasanni da suka iya ɗauka ba, amma muna tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal kafin a rufe wannan kaka tana buƙatar ta ɗau ɗan wasan gaba mai hazaƙa irin su Ivan Toney da irin su ɗan wasa Ollie Watkins in dai tana nema ko tana buƙatar ta lashe wannan gasar Premier ta ƙasar Ingila.
Tsohon dan wasan ƙasar Jamus da Borussia Dortmund Marco Reus ya sanar da cewa ya koma ƙungiyar LA Galaxy da ke gasar Major League Soccer ta Amurka. Dan wasan mai shekara 35 ya koma ƙungiyar ne da ke saman teburin rukunin yamma na gasar, wanda ke yunkurin lashe gasar a karon farko tun shekara ta 2014. Reus dai ya bar Borussia Dortmund ne bayan ya shafe shekara 12 a ƙungiyar, inda ya kai ta wasan ƙarshe na gasar Champions League na bara, inda ta yi rashin nasara a hannun Real Madrid. Dan wasan ya ce babban dalilin da ya sa ya koma Amurka shine baya son buga wata ƙungiya a Turai bayan Dortmund. Kungiyar Al-Qadsiya ta gasar Saudi Pro League ta yi wa dan wasan gaban Ingila Ivan Toney mai shekara 28 ta yin kwantaragin shekara 3 akan albashin sama da fan miliyan 15 a duk shekara a ƙoƙarin da take da neman shawo kan dan wasan ya bar Brentford. An dai alakanta dan wasan da kungiyoyi da dama da suka hada da Arsenal da Chelsea. Rahotanni dai na cewa ƙungiyar na dab da kulle yarjejeniya da AS Roma kan Paulo Dybala, kuma tana yunkurin hada shi da Toney domin ƙara inganta tawagar 'yan wasanta. Al-Qadsiya dai ba ita kaɗai ce ƙungiyar Saudiya da ke sha'awar Toney ba, inda aka samu labarin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ahli ba na zawarcin dan wasan na Ingila. Tsohon kocin Chelsea Mauricio Pochettino mai shekara 52 ya kusa zama kocin tawagar ƙwallon kafa ta maza ta ƙasar Amurka. Pochettino ya kasance kan gaba a jerin sunayen waɗanda Amurka ke zawarci don jagorantar tawagar ta zuwa gasar cin kofin duniya da za ta karɓi bakunci a shekara ta 2026. Pochettino, wanda a baya jagoranci Southampton da Tottenham da kuma Paris Saint-Germain, bai taɓa jagoranta wata tawagar ƙasa ba. Dan Argentina ya samu gagarumar nasara Southampton kafin ya koma arewacin London, inda ya jagoranci Spurs zuwa wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai a shekara ta 2019. Pochettino ya kuma lashe gasar Ligue 1 na Faransa da PSG. Kocin Napoli Antonio Conte ya bayyana sha'awarsa na ɗaukar ɗan wasan gaban Belgium Romelu Lukaku mai shekara 31. Duk da dai rahotanni na cewa sai ƙungiyar ta sai da Victor Osimhen tukunna, wanda har yanzu Chelsea ke tunanin mika tayi a kansa. Duk da cewa Chelsea ta riga ta ɗauko sabbin 'yan wasa tara, Victor Osimhen da Joao Felix na cikin jerin sunayen da ƙungiyar ke nazari, kuma akwai yiwuwar za ta iya ɗauko dukansu biyu, musamman bayan rugujewar cinikin Samu Omorodion. Chelsea dai na nazarin ɗaukar Osimhen ne akan aro, amma har yanzu Napoli bata amince da hakan ba. To da karkare shiri da damben gargajiya, inda shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta ƙasa reshen jihar Nasarawan Najeriya Idris Umar Bambarewa ya tsara manyan damben da za a kara a ranar Lahadin nan mai zuwa. To ko waɗanne wasanni ne za a kara a wannan karan?
A dambe na farko da za a yi wa 'yan kallo shine damben 'yar mage da shi da dogon Messi. Sai kuma dambe na biyu Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda Bahagon Mai Takwasara. Dambe na uku kuma Ali Kanin Bello Yahaya Tarasa su ne za su kara wannan dambe, inda kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa ya sa ₦1 naira miliyan 1. Sannan akwai dambe Manu Garkuwan Cindo da shi da ɗan Yalon Tula. Akwai kuma dambe da garkuwan Kurma Kaddaran Autan ɗan Bunza. Akwai dambe kuma tsakanin Yahaya Tarasa ɗan Aliyun ɗan Shago. Akwai kuma dambe tsakanin Auta biyar shi da Rabe Shagon Ebola, masha Allah.
Idris Umar Bambarewa kenan, sarkin yaƙi masu shirya dambe a Najeriya. Za a gudanar da wasanni ne a 'yan tifa da ke Marbar Nyanya a karamar hukumar Karu da ke jihar Nasarawar Najeriya.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku.
Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, shafin namu na bbchausa.com na nan ɗauke da sabbin